Ala rasulillah wa ala sahabatihi wa jami'i man wala. Ko aljani ne, aw ghairihima, ko waninsu cikin dodanni da wasu shaidanu misali. Hal asharakta fi hadhihi al-ibadati ghayra Allah? Tambaya, shin anan baka hada, baka tara wani Allah ba a cikin wannan bautar taka? Shi ma fala budda an yuqirra wa yaqula madha? Na'am. Ba makawa ya tabbatar maka ya ce da kai na'am, ya tara. Wa qul lahu aidan, ka sake ce mishi dai, al-mushrikuna alladhina nazala fihim al-Qur'an, mushrikan da Alqur'ani ya sauka a kansu, hal kanu ya'buduna al-mala'ikata, shin sun kasance suna bautar mala'iku? Was-salihin, shin sun kasance suna bautawa salihan bayi? Wallata, shin sun kasance suna bautawa wa gaira zalik, suna bautawa Lata da waninsa? Fala budda an yaqula na'am. Ba makawa ya ce maka eh. Kaga dukkan su ba su tarayya wajen bautawa duwatsu ko gumaka kaɗai ba, akwai masu bautawa mala'iku da ma masu bautawa annabawa da masu bautawa salihan bayi, amma duk da haka Qur'ani ya sauka ya ce su ɗin kafirai ne. Fala budda an yaqula na'am, shi ma anan ba makawa an sassa ta kasance na'am. Fa qul lahu, to ka ce da shi, wa hal kanat ibadatuhum, shin bautar tasu, iyahum, da suke musu, ma'ana shin bautar da wa'annan mushrikai suke yi wa mala'iku da salihai ta kasance wato din ibada ce gare su, ko kuma a'a, zallan kira ne a gare su? Alaikum salam. Sai ce illa fi du'a'i wa ghayra zalika, da wani wannan. Wa hal kanat ibadatuhum iyahum illa fi du'a'i, kuma daman kiran da suke musu, a me suke musu kiran? A wajen kiran su ne, ko kuma bautar da suke musu a menene? A wajen kiran su ne, wa dhabihi, ko kuma su yi musu yanka, walil tija'i, da kuma fakewa zuwa gare su. Ai daman wannan shine guraren ko majalat din nasu na me, na bautar da suke musu, ko su yi musu bauta ta hanyar kiran su, ko su bauta musu ta hanyar me, yin yanka a gare su, kurba kenan, ko kuma su dinga ƙoƙarin fakewa in wani abu ya taso musu, suna ganin ba su da makaraji sai a gurin wa? Sai a gurin su, iltija'i kenan. Wani hawi zalika, da makamancin wannan. Fa illa wa illa, idan ko ba haka bane, fa hum muqirruna, ai su wa'annan mushrikai, in banda wa'annan ayyuka da suke aikatawa, ai sun yi ikirarin annahum abidu, dukansu bayan Allah ne. Haka ne ko? Ba wani a cikin su da ya ce wannan gunkin da nake kira, ko wannan salihin bawan, ko wannan mala'ikan da nake kira shine shi ya halicce ni. Ba wanda yake faɗan haka. A'a, yana dai azabu lahu, yana aliltija'u ilaihi, sannan kuma yana me? Yana wato addu'a, yana du'a'uhu, yana kiransa. Amma ya yarda shi din ko su din bayin Allah ne, wa tahta qahri, kuma suna ƙarƙashin rinjayen Allah, shine alqahr, qahariya ko qahraniya. Wa anna Allah huwa alladhi yudabbiru al-amra, kuma sun yadda, sun yi ikirari lalle Allah shine wanda yake tsara al'amari, tadbiri nashi ne, ba na wa'ancan da suke bautawa ba. Walakin da'awhum, sai dai kurin sun kira wa'annan ne, waltaja'u ilaihim, sun fake zuwa gare su ne, liljahi, saboda wai suna da alfarma. Aljahu kama taqaddam, almanzila wal rif'a wal makana wash shafa'a, kuma dan su me, samun musu sibelin su a gurin Allah, su cece su. Wa hadha zahirun jiddan, wannan abu ne da yake a fili sosai, babu wani ƙura a kansa. Fa in qala, idan ya ce ma, a tunkiru shafa'ata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yanzu wai kai kana inkarin ceton manzon Allah? Ka ce ba ka so in kira annabawa dan ina neman ceton su. Malam zai nuna mana neman ceton annabawa ba a wajen annabawan zaka nema ba, a gurin wa zaka roƙa? A wurin Allah. Domin Allah shine huwa alladhi yushaffi'uka, yushaffi'uhum fika, zai ba wa annabawan cetonka ta hanyar su. Ba da izinin ceton na Allah ne, haƙƙin Allah ne. Shi annabi ba shi zai ceci mutum ba tare da izinin Allah ba. Shi zai yi ceto, amma kuma wanda zai ba da izinin a yi ceton shine Allah. Kamar yadda mala'iku za su raka mutane zuwa gidan aljanna, to baya nufin ka da roƙon mala'ika kaza dan Allah ka raka ni, in an tashi alkiyama ka raka ni zuwa bakin aljanna. Sai dai ka roƙi Allah ya sa mala'ikan ya raka ka, domin aljanna ta Allah ce. Sai wanda ya matsa da'a, ya bi shi, yayi abin da yake so, sannan zai shiga aljanna, sai ya sa mala'ikun su raka ka. To wai kana nufin kana musaita, kana musun ceton manzon Allah ne? Sannan wa tabra'u minha, sannan kana barranta daga ceton manzon Allah, baka san annabi cece ka? Faqul lahu, ko kuma faqul, ka ce, la unkiruha, ni kan bana inkarin ceton manzon Allah. Manzon Allah zai ceto sallallahu alaihi wasallam. Wala atabarra'u minha, kuma bana barranta daga ceton manzon Allah, ina son manzon Allah cece ni.
Bal huwa sallallahu alaihi wasallam ash-shafi'ul mushaffa'. Bal a'a, haƙiƙa manzon Allah mai ceto ne, zai ceto kuma za a bashi ceto. Allah zai bashi izini ya ceto kuma zai ceto. Wa arju shafa'atahu, kuma ina fatan, ina rajin samun cetonsa, shine arju, raji. Walakin shafa'ata kullaha lillah, sai dai amma ka san wani abu, duka ceto gabaki ɗayan shi na Allah ne. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce, qul lillahi shafa'atu jami'a, ka ce musu ceto ga baki ɗayansa na Allah ne, sai Allah ya yi izini ya ba annaba sannan za su yi. Ka kalla fa har sura abin da zai faru a filin kiyama da rikicewa al'umma, sai manzon Allah ya je gaban Allah ko ya faɗi ya yi sujada ya yi kaza, sannan fa zai roki Allah, daga nan zai samu mai izini. Kaga kenan ash-shafa'atu lillahi jami'a. Wala takunu illa ba'da idhnillah, ba za ta kasance ba sai bayan samun izini daga Allah, kama kala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, man zallazi, wane ne wanda yashfa'u, ya isa ya yi ceto, indahu, a wajen Allah alkiyama, illa bi izini, face sai da izinin Allah. Ma'ana ai la ahada yashfa, la ahada yashfa indahu illa bi izni, ba ko mutum ɗaya da ya isa ya ceto a filin alkiyama sai ya samu permission daga Allah ta'ala. Wala yashfa'u nabiyyu, annabi ba zai ceto ba, fi ahadin, a cikin mutum ɗaya, a haƙƙin mutum ɗaya, illa ba'da an ya'zana Allah fihi, face sai Allah ya masa izini ya ce ya annabi je kai ceto, cetowa ne. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, wala yashfa'una illa liman irtada. Daman abu biyu ne, kai da zaka yi ceton amma izini, wanda za a ceta an yadda da shi a ceta. Abu matsala biyu ce, wanda za a ceta sai ya cika sharaɗi da imani da kaza da kaza, kurin dai bai gama haɗa ayyuka ba, akwai matsaloli a tare da shi, Allah ya yarda a cece shi. Sannan kai da za ka yi ceton, waye ce kai ceton? Sai an samu izini daga Allah zuwa gare ka, sannan shi kuma wanda za a ceta Allah ya yarda a cece shi. Wala yashfa'una illa liman irtada, ba za su ceci kowa ba sai ga wanda Allah ya yarda da a cece shi. Wa huwa la yarda illa tauhid. To har ku in haka ne Allah ba zai yarda a ceci mai ba mara tauhidi ba, mushriki, domin Allah bai yarda da kafirci ba. Wala yarda li ibadihi al-kufr. Tayyib, kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya ce, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi wani addini, wa man yabtaghi kenan dinan ghayra dinil islam, duk wanda ya nemi wani addini ya rungume shi, ya rukunkume shi, ya yi addini da shi a duniya ba na musulunci ba, to ya sani falan yuqbala min hadha din kenan, ba za a anshi wannan addinin daga gare shi ba, yayi aikin banza. Khasira dunya wal akhirah. Fa idza kanat ash-shafa'atu kulluha lillah, to idan wannan gaban mun gane ta, ceto ya tabbata dukansa da nau'o'insa na Allah ne. Wala takunu illa ba'da izni, sannan ceton baya kasancewa sai bayan samun izinin Allah. Wala yashfa'u an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai ceto ba, wala ghayruhu, ko wani annabi sallallahu alaihi wasallama, fi ahadin, a haƙƙin wani mutum ɗaya tak, hatta ya azana Allah fi, har sai Allah ya yi wa annabin izini akan wannan mutumin. Wala ya azana Allah ta'ala illa li ahli tauhid, shi ko Allah ba zai izini da a ceci kowa ba sai ma abota tauhidi, wanda suka mutu suna masa mai tauhidi, wanda suke ba akan kafirci ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi. Tabayyana laka, to idan ka fahimci wannan, to zai bayani, karatu zai fito fili a gare ka, anna shafa'ata kullaha lillah, cewa ceto ga baki ɗayan shi na Allah ne. Kaga kenan a nan da'awar bautawa gumaka da salihan bayi domin me? Libtigha'i ash-shafa'ati ko li talabi shafa'ati, to kaga wannan ma zama kuskure kenan. Haka ne ko? Tunda ceton ya tabbata ma na Allah ne, to wajen wa ya kamata ka je? Wurin Allah. Ko abu ne a gida aka ce ga mai gida ga matar gida, ka tafi wajen matar gida ka ce ta baka bayan ga mai gidan komai na hannun shi, ko ka tafi wajen 'ya'yan gidan ka ce su baka bayan komai na hannun mai gidan? Dole za ka je gurin mai gidan ne. Wannan ita ce ka'ida. Ko ka je shago, ga uban gida ga yaro, uban gida yana zaune, kana cewa yaron shago ya ma kaza, ya ma kaza a cikin shago, ya kwaso nan ya ɗebo can. Mai shago ai tare za ku fita daga cikin shagon, bayan ka tafi shi ma zai biyo bayan ka. Yawwa. Sai ya ce wa tabayyana laka, bayani zai fito fili a gare ka, anna shafa'ata kullaha lillah, ceto dukkansa na Allah ne. Wa atlubuha minhu subhanahu, saboda kuma zan nemi ceton a gurin wa? A gurin Allah kenan. Fa aqulu, A nan gurin sai in ce ma ga irin salon addu'ar da zan ma ta neman ceton: Allahumma la tahrimni shafa'ata, ya Allah kada ka haramta min, ya Allah kada ka yi min haramiyar, kada ka hana ni, harama ya harimu mana a yamna'u kenan. Allah kada ka yi min haramiyar, kada ka hana ni samun ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma shaffi'uhu fiya, Allah ka bashi ceto na, shine kurin a taƙaice. Shaffi'uhu fiya, Allah ka ba wa Annabi ceto na. Wa amsalu hadha, da ire-iren irin wa'annan addu'o'i su za ka yi. Kaga wannan ai shine khalas, wannan fa shine kurin gyaran da malam yake yi. Amma wanda ba alkhairi yake buƙata ba sai ya zo ya juya wannan ma'anonin da aka faɗa. Kaga ya tafi kenan yana neman mai almutashabi kenan. Amma kaga me kura a cikin wannan maganganun? Ba komai. Fa in qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, fa in qala, idan mutumin ne sake ce maka annabiyu sallallahu alaihi wasallam, annabi fa utiya shafa'ata, an bashi fa ceto, wa ana atlubuhu mimma a'tahu Allah. Aini yanzu tunda an ce an bashi ceton, to aini ceton na tafi in sama, sai ka zan tafi wajen Annabi, daga cikin ceton nasa nake so. An fahimci magana ko? Ceton ba gashi an ba Annabi misali, to sai ya ce to kurin ni na biyo ceton, tunda yayi wajen Annabi, to bari in zo cikin wajen Annabin, tunda ceton yana hannunsa, nema daga ceton da yake a hannun shi. Shine mimma daga shi wannan abu da Allah ya ba wa Annabi na ceto. Fal jawab, amsa, anna Allah a'tahu shafa'ata, tabbas Allah ya bashi ceto, amma wani haka an hada, ka sani kuma Allah ya hane ka gabarin kuma ka zo ka ce Annabi ka bani, ina neman cetonka. Wannan kuma an hana ka, tunda an ce ma qul lillahi shafa'atu jami'a. Faqala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fala tad'u ma'a Allah ahada. Malam yana nuna maka wannan in ka to kana roƙa a wurin Annabi, kaga me kenan? Kai me du'a'u ghairillah. Man mata wa huwa yad'u ma'a Allah niddan dakhala an-nar. Hadith Ibn Mas'ud: man mata wa huwa yad'u ma'a Allah niddan dakhala an-nar. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wa ana aqulu wa man mata wa huwa la yad'u ma'a Allah niddan dakhala al-janna. فالجواب أن الله أعطاه الشفاعة ونهاك عن هذا، فقال تعالى فلا تدعوا مع الله أحدا، وطلبك من الله شفاعة نبيه فسره لي، فسره لي، wato ka fassara min mecece shirka. Fassirhu li, ka fassara min mecece shirka. Fa in qala, idan ya ce maka huwa ibadatul asnam, shirka ita ce bautar gumaka, fa qul, ka ce masa wa ma ma'ana ibadatul asnam, to mecece ma'anar bautar gumaka? Fassir hali, ita ma kai mun fassararta. Fa in qala, idan ya ce ana la a'budu illa Allah, ni bana bauta wa kowa sai Allah, fa qul, ka ce mashi ma ma'ana ibadatillah. Haka ne ko? Ka dinga biyo shi gaba gaba, mecece ma'anar bauta ma Allah? Fassir hali, dan Allah yi min fassararta. Fa in fassaraha, idan ya maka fassararta bima bayyanahu Allah fil Qur'an, da irin fassarar da Allah yayi ta a cikin Qur'ani, fa huwa al-matlub ko fa huwa al-matlub, wannan shine abin nema. Wa in lam ya'rifhu, idan kuma bai san mecece fassarar ba, fa kaifa yadda'i shay'an, to ta ya zai maka da'awar wani abu, wa huwa la ya'rifuhu, alhalin shi bai santa ba. Wa in fassara zalika bi ghairi ma'anahu, idan kuma ya fassara maka hakan da wata ma'ana ba ma'anar abun ba, to bayyanta lahul ayati alwadihat, kai sai kai masa bayanin ayoyi wanda suke bayyanannu fi ma'anar shirki billah, wanda suka zo a cikin ma'anar shirka ga Allah. Haka ne ko? Wa ibadatil awthan, wanda suka zo suna magana akan bautar gumaka, annahu alladhi yaf'alunahu fi hadha az-zamani bi'ainihi, ka nuna masa duk ayoyin da suka zo suna magana akan shirka da duk ayoyin da suka magana akan wato bautar wani Allah, to su ne daidai da irin abin da waɗannan mutane suke aikatawa a cikin wannan zamani, bi'ainihi, wato ainihin da zatinsa. Wa anna ibadatallahi, kuma haƙiƙa bautar Allah wahdahu la sharika la, Allah ɗin da ba shi da abokin tarayya shi shi kadai, hiya allati yunkirunaha ko yunkiruna alaina. Da muka zo muna cewa a bauta ma Allah shi shi kadai, to irin wannan wato ikhlasul ibada wadda a baya aka Wato ainihin mushrikan baya suka kita, to irin ta ne dai mushrikan yanzu ko masu shirka yanzu suke mai suke inkarinta a gare mu. Wa yasihuna, suna yin ƙara, suna wato ihu fihi, ma'ana an ce ihu ma'ana suna karaɗi, su ba su yadda ba a ce Allah kaɗai za a tsantsance da ibada. Kama saha ikhwanuhum, kama yadda ba su suka fara ba, ƴan uwansu ne suka fara haka. Haythu qalu, a inda suka ce aja'ala al-alihata ilahan wahida, shine zai sanya abin bauta ya zama shine guda ɗaya, iyayen bauta su zama guda ɗaya, ma'ana duk allolin duniya a dunkule a ce wai Allah ɗaya za a bautawa. Inna hadha la shay'un ujab, lalle wannan abu ne abun mamaki, abun ban mamaki, wani abu ne mai matuƙar mamaki a ce wai Allah guda ɗaya. Su sun riga da sun taso alloli daban-daban, a gida ɗaya ma akan samu alloli nawa? Akwai Allah na mai gida, akwai na matar gida, akwai na 'ya'yan gida, akwai na kaza kaza da shauransu, akwai na mai unguwa, akwai na dakaci, akwai na sarki, duk kowa akwai irin allolinsa, sannan kuma akwai Allahn gari ga baki ɗaya. Amma yau a ce ga an zo ana da awa cewa Allah ɗaya kaɗai duk duniya za ta haɗu ta bautawa. Inna hadha la shay'un ujab. Fa idza arabta malata, idan ka san anna hadha alladhi yusammihi al-mushrikuna fi zamanina, abin nan da mushrikai na zamanin mu suke kiransa kabir al-i'tiqad, wato al-i'tiqad al-kabir, a baya kira shi ko al-i'tiqad suke ce mishi, suna kiransa wai i'tiqadi babba. To huwa shirku alladhi nazala fihi al-Qur'an, shine irin shirkar da Alqur'ani ya sauka wato ainihin akanta dan yayi wato ainihin ya faɗe ta ya kuma haramta ta. Wa qatala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an-nas, kuma ita ce irin shirkar da manzon Allah ya yaƙi mutane alaihi akanta. Fa'alam, kai sani, anna shirkal awwalin, cewa fa shirkar mutanen farko, akhaffu min shirki ahli zamanina, ita ce mafi sauƙi daga shirkar mutanen zamaninmu. Wato mutanen da suka yi shirka a baya tasu ta mafi nauyi da girma daga ta wannan mutane na zamanin nan. Ta wace hanya? Malaka bi amrayin, saboda wasu al'amura guda biyu. Na ɗaya, ahaduhuma anna al-awwalina la yushrikun, cewa na farko ba sa shirka kadai, wala yad'una al-mala'ikata, ba sa kiran mala'iku, aw al-awliya ko waliyai, aw al-awthana ko gumaka, ma Allah illa fir raha. Su ga baki ɗaya suna iya aje shirkan ma ga baki ɗaya, ba sa kiran waliyan da annabawan da shauran gumakan ma a halin tsanani, sai a cikin mai kenan? Illa fir rakha'i, sai a cikin halin yalwa, ma'ana sai a cikin halin da suke cikin wato ainihin rashin tashin hankali, to shine suke kiran wato ainihin wani Allah. Wa amma fi shiddati, amma a halin tsanani, masha Allah, fa yukhlisuna ad-din lillah, suna tsarkake addini ga Allah, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa: wa idza massakum ad-durru, idan tsanani ya shafe ku, fil bahri, a cikin teku ko kuma kogi, dalla man tad'una illa iyya, sai wanda kuke kira sai ya ɓace muku, ma'ana sai ya tafiya bakku kenan, sai shi ɗin wa kenan? Allah. Falamma najjakum ila albarri, idan ko kuma yayin da Allah ya kuɓutar da ku, ya tseratar da ku zuwa sararin doran ƙasa, a'radtum, sai ku sake bijirewa Allah, ku dawo zuwa shirka. Kaga kenan ashe su din suna mai kenan? Suna barin shirka wa waliyai, suna barin shirka wa komai sai Allah. A yaushe? Fi hali shiddati. Amma fi halin raka'i shine suke shirka, shine falamma najjahum kenan ko najjakum ila albar a'radtum. Iradun yana tasowa bayan sun dawo kan albarru, amma suna akan albaharu Allah kadai. To su kuma mushrikan zamani da suna a halin albarru da albaharun duka wa suke, me suke yi? Shirka suke gabaki ɗaya. Wa kana al-insanu kafura, haƙiƙa mutum ya kasance mai yawan kafirci ko mai yawan butulci. Wa qawlihi, da kuma faɗin sa, qul ara'aytakum, kace musu ku bani labarin, in atakum azabullah, idan azaban Allah ta zo muku, idan azaba Allah ta zo muku, aw atatkum sa'atu, ko kuma alqiyama ta zo muku, a ghayra Allah tad'un, ma'ana kwatsaham sai azaba Allah ta sauka, wata musiba ko bala'i, ko kuma aka ce ga alkiyama nan ta tashi, shin wani Allah za ku kira da ya kawo muku agaji? Shine a ghayra Allah tad'un, Shin wani Allah za ku kira? In kuntum sadiqin, idan kun kasance masu gaskiya a cikin faɗin ku. Bal, Allah ce a'a, ko kaɗan, iyyahu tad'un, shi kaɗai za ku kira. Fa yakshifu ma tad'una ilaihi, sai ya yaye muku abinda kuke kiransa zuwa gare shi, shi din ma in sha'a, in ya ga dama. Wa tansawna ma tushrikun, sai ku manta da abubuwan da kuke tara Allah da shi. Duk ragowar abubuwan da kuke shirka da su ba za ku kira su, kun san ba abin da za su iya yi a nan din sai Allah. Kaga kenan suna itiqadin tauhidi a lokacin da suke cikin halin shidda. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce wa idza massal insana durrun, idan wata cuta ko wani tsanani ya shafi mutum, da'a rabbahu muniban ilai, sai kaga ya kira ubangijinsa yana mai mayar da kansa, yana mai mayar da al'amarinsa zuwa ga Allah. Ila qauli, har zuwa inda Allah yake cewa tamatta'a bi kufrika qalila, ka more, ka sake, ka wataya da kafircinka na ɗan wani lokaci kaɗan. Innaka min ashabin nar, ka dai sani kai ɗin haƙiƙa kai kana cikin abokanan wuta, kana cikin mazauna wuta, mazuwa wuta. Allah ka kiyashe mu. Wa qawli ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, wa idza ghashiyahum mawjun, kuma idan wato ainihin kumfar ruwa ta lulluɓe su, ka zulali, kamar rumfa, az-zulal jam'u zulla, wato kamar ta yi musu inuwa, ta yi musu rumfa kamar laima, sai ga alamar ruwa yayi kumfa, yayi doruna. Da'aw Allah, sai su kira Allah, mukhlisina lahu din, suna masu tsantsance addini a gare shi, shi kadai za su kira. Addini anan ma'ana addawa, ko kuma addinin da ma'ana asalinsa sun yadda Allah shi shi kadai shine ya cancanta da abautawa a kira. Faman fahima hadhihi almas'alata, mala ce duk wanda ya fahimci wannan mas'ala allati waddaha Allah, wadda Allah ya bayyana ta. Wace mas'ala kenan? Cewa mushrikai na farko sun yadda Allah shine ahlun bi an yu'bad, ahlun li an yu'bad, ahlun li an yuwahhad, ahlun li an yud'a, ahlun li an kaza wa kaza. Ya gane cewa mushrikai sun yadda da wannan, su ma ba sa kin yi masa ibada sai sun game kenan cewa ba sa inda za su iya samun matsala nan take, shine suna kan doron ƙasa kenan, suna kuma tsantsance ibada a gare shi idan suna cikin halin gamuwa da azabarsa da kamunsa a koda yaushe. To mawa zai gane cewa lalle tauhidi Allah ya fito da shi fili. Shi sa malai ce wanda ya fahimci wannan mas'ala wadda Allah ya bayyana ta a cikin littafin sa, wata mas'ala ce, wa hiya annal mushrikina, ita ce mas'alar da take tabbatarwa cewa mushrikai, wa'anna mushrikai alladhina qatalahum rasulullah, wa'anda manzan Allah sallallahu alaihi ya yaƙe su, yad'una Allah, suna fa kiran Allah, wa yad'una ghayrahu, suna kiran wani Allah, fi raha, a halin yalwa. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Wa amma fi darra, amma a halin cuta wa shidda da tsanani, fala yad'una illa Allah. Wannan ita ce matsalar da Allah ta'ala ta tattauna ko a littafin shi. Ba wanda suke kira sai Allah wahdahu. Wa yansawna sadatahum, suna mancewa da shugabanninsu. Ta bayyana, to idan ka fahimci wannan matsala, me zai bayyana a gare ka? Ta bayyana lahul farqu bayna shirki ahli zamanina, bambanci zai bayyana a gare shi tsakanin shirkan mutanen zamaninmu wa shirkil awwalin, da kuma shirkan mutanen farko. Dan mutanen zamaninmu fi kilal amrain ko wa fi kilal halatain ba mai lamarin baya sauyawa ba, la yaktalif, shirka suke yi. Walakin aina man yafhamu qalbuhu hadhihi almas'ala, sai dai matsalar mafi yawancin mutane suna karanta wannan amma fa ba sa fahimta, gani ake kurin ma kusan shirkan ma na farko ma sun fi mummunar shirka akan na yanzu. Yasa bala yace abin takaici, su waye ma suke fahimtar haka, su gane cewa shirkan mutanen yanzu ma ta fita baya. Wanda ina wanda yake fahimtar wannan mas'ala fahaman rasikhan, fahimta tabbatacciya, rasikhan ay thabitan, tabbatacciyar fahimta. Yace kurin wallahu almusta'an, Allah dai shine kurin abin neman taimako, ma'ana Allah ka taimake mu, amma akwai matsala. Wannan shine al'amari na farko. Sai wal amru thani, Wal amru thani, malam yace al'amari na biyu, annal awwalin, cewa mutanen farko, yad'una ma Allahi unasan, suna kiran Wa'yansu mutane tare da Allah, muqarrabina inda Allah, wannan mutane ababen kusantawa ne zuwa ga Allah, ma'ana suna da kusanci da Allah. Imma anbiya, ko dai annabawa suka kasance, wa imma auliya, ko waliyan Allah, wa imma mala'ikatan, ko kuma mai mala'iku. Aw yad'una ashjaran, ko kuma su dinga kiran suna wato ainihin bauta ma bishiyoyi, aw ahjaran, ko duwatsu, mudi'atan lillah. Wa'annan bishiyoyi da duwatsun su ma ba kowanne ba ordinary duwatsu ba, sai duwatsun da suka kasance su nema Allah ta'a, laysat asiyatan, ba duwatsu masu sabo ba. Da akwai duwatsu masu da'a, hatta aljanna kamar da ya zo cewa akwai duwatsun da Allah zai kai su aljanna, kamar dutsen Safa da Marwa suna cikin duwatsun aljanna, dutsen Uhud yana cikin duwatsun aljanna. Amma duk ragowar duwatsu, wa quduhan nasu wal hijara, wuta za a kai su duk da su za a babbake yan wuta. Amma annabi ya tabbatar dutsen Uhud yana cikin duwatsun aljanna. Laisa ta'asiyatan, hatta duwatsun da suke kira su roƙe su ba sa kiran duwatsun da suke masu sabo. Wa ahlu zamanina, amma sabanin masu shirka a zamaninmu, yad'una ma Allahi unasan, su in sun tashi suna kira a tare da Allah wa'insu mutane min afsaqin nasi. Kaga su can suna kiran annabawa, haka ne, waliyai, mala'iku. To su kuma mutanen suke kira ma suke roƙa fasikai ne, balma cikin mafi fasikancin mutane a fasikan ma wato ainihin namba ta farko. Wallazina yad'unahum humul ladhina yahkuna anhum al-fujura min az-zina, wa'anda suke roƙa suke kiran fasi musu kaza, su wa'annan mutanen ba ko ba ne, mutane ne lalatattu, ba abin da ake hakaitowa daga gare su in ban da aikin fajirci, aikin fajirci daga zina, wasariƙa da sata, wa tarki salati da barin sallah, duk shine aikin su. Wa ghairi zalika, da wani wannan daga cikin ayyuka na katobara da ayyuka na masha'a da asha. Wallazi ya'taqidu fi salih, ya ce wanda yake kudircewa a cikin abu wato ainihin mai kirki, mutumin kirki, wallazi la ya'si, wanda baya sabo, mithlil khashabi wal hajar, ma'ana wanda yake itiqadin kamar dutse, dutsen da yake mai da'a, tunda an ce suna bauta duwatsun amma mutiyatan lillah ko, ya ce misalin itatuwa wal hajar da dutse, ahwanu, lamarin sa yafi sauƙi, mimman ya'taqidu fi man yushahadu fisquhu, ai yafi saukin al'amari daga wanda gashi duniya ta yi mushahada, ta gani da ido, ta ga mai dinsa fasikancinsa, wa fasadu, ta ga barnarsa, wa yashhadu bihi, an kafa shaida akan wannan aiki nasa, kuma ka zo ana kiransa, ai yafi ya wato wancan yafi sauƙi wanda yake ganin wannan dutsen da wannan bishiyar suna da wato ainihin alaka da Allah ko suna da kusanci da Allah, ya tafi yana bauta mata, ya fi sauƙin al'amari da wanda ce je lalubo wanda ma yake lalatacce ne, sannan ne wa mashahuri, wato ainihin hamshakin lalatacce a cikin ayyukansa. Idza tahaqqaqta, malata idan ka tabbatar da annal ladina qatalahum rasulullah, cewa mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙe su, asahhu uqulan, su ne mafiya ingancin hankula, suna da hankali fiye ma da na yanzu, wa akhaffu shirkan, kuma shirkar su tafi sauƙi, min haula, daga shirkar waɗannan. To fa'alam, kai sani, anna li haula'i shubhatan, wa'annan masu bauta na yanzu na zamani, masu bauta wa'annan mutanen, to suna da fa wata shubha, yuridunaha, da suke kawo ta, alama zakarna, a bisa abin da muka ambata, wa hiya min a'zami shubahihim, kuma ka tsaya ka ankara, wannan shubha da suke kawowa tana cikin mafi girman shubuhoyinsu da suke a wajensu. Fasgi sam'aka, wato ainihin ka saurarar da jinka, ka sa jinka ya sauraro kenan, li jawabiha, ga amsar su. Za a kawo shubha kuma za a faɗa maka amsar. Wa hiya annahum yaqulun, su din suna cewa, innal ladhina nazala fihim alquran, wai haƙiƙa mutanen da qur'ani ya sauka akan su, la yashhaduna an la ilaha illallah, wai ba sa shaidawa da cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ma'ana ba su ikirari da me ba, da la ilaha illallah ba. Wa yukadhibuna rasulullah, kuma suna ƙaryata manzon Allah. Wa yukadhibuna rasulullah, suna ƙaryata manzon Allah. Wa yunkiruna al-ba'tha, suna inkarin tashi daga kabari. Wa yukadhibuna, na gyara, wa yukadhabuna yasa ko, to wa yukadhibuna Wa yukazzibuna alquran, an ga wasalin ko? Suna ƙaryata manzanni. Wa yukazzibuna rasulallah alquran, suna ƙaryata alqur'ani. Wa yaj'alunahu sihran, suna sanya qur'ani ya zama tsafi ne, wai qur'ani sihiri ne ba gaskiya ba. Wa nahnu nashhadu an la ilaha illallah. Kaga wannan ai shubha ce babba. Mutumin da ka tarfa kana ganin cewa ba musulmi ba ne ba, sai yake ce maka, ko kana nuna cewa mushrikin baya ya fi shi sauƙin al'amari, sai yake kare kansa yake cewa ai mushrikin baya shi bai ma yarda da la ilaha illallah ba, mushrikin baya ya ƙaryata manzon Allah, mushrikin baya wato bai yadda za a tashi daga cikin kabari ba. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, ya ce duk bai yadda ba. Mushrikin baya wanda Qur'ani ya zo a gare su, ya sauka a gare su, sun ce Qur'anin ma sihiri ne. Sai ya ce maka amma mu wa nahnu nashhadu an la ilaha illallah, mu mun shaida ko muna shaida babu abin bauta daga gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, hakika annabi Muhammadu manzon Allah ne, wa nusaddiqul Qur'an, muna gaskata Qur'ani, wa nu'minu bil ba'thi, muna imani da tashi daga kabari, wa nusalli, muna sallah, wa nasumu, muna azumi. Fa kayfa taj'alunana mithla ulaik, saboda me za ku sanya mu misalin wa'yancan? Ma'ana kamar ba ku yi mana adalci ba. Tilka idan ismatun diza kenan, wannan rabo ne da zalunci kenan aka yi musu ya a faɗar su. Shubha ce kaga wannan gagaruma. Duk wanda ya ji wannan sai ya ɗauka cewa bai haka ne fa ƙwarai, wataƙila ma gan shi da tarbinsa ina kaza kaza, ko gama ya ɗauki Qur'ani wata rana. Yace fal jawab, amsa, annahu la khilafa bainal ulama, cewa babu saɓani a wajen malaman musulunci kullihim dukkan su, annar rajula, cewa mutum idza saddaqa rasulallah, idan ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi shay'in, a cikin wani abu, wa kadzabahu fi shay'in, ya kuma ƙaryata manzon Allah a cikin wani abu, annahu kafirun, cewa wannan mutum kafiri ne. Ai haka ne ko? Kaga wannan amsa ce ai ga shubha su, ga shubha mala ya kawo kuma gashi ya jiyo yana mata raddi ƙwarai.